بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا، والعاقبة للمتقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Qasasi. Aya kuwa za mu tashi aya ta 83, inda Allah ta'ala yake cewa tilka darul akhiratu, wancananka gidan lahira da ake magana. Naj'aluha lillazina la yuriduna uluwa fil ardi. Za mu bayar da gidan, za mu sanya shi, mu damƙa shi a hannun wa'innan da ba su neman girma a duniya. Neman girma bala'i, dukkan bala'i. Mutum ya nemi suna, ya nemi girma, ya yi riya, ya nemi a galamarinsa. To sau da nan gidan lahira ba nashi ba ne ba. Allah zai bayar da wannan gida ga waɗanda ba su neman girma, ba su neman ɗaukaka fil ardi wala fasadan, kuma ba sa ta'asa, ba sa ɓarna, ba sa ta'adi, ba su ɓata ƙasa da cuta, ba su ɓata ƙasa da sace-sace, ba su ɓata jama'a da cin naman mutane da munafunci. Wal aqibatu lil muttaqin, aqiba na masu takawa ne. Allah ka ba mu takawa. Wannan ayan ta 84, lamma zakara ta'ala Qaruna wama utiyahu min ad-dunya wama sarat ilayhi aqibatu amrihi. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata mana kissan ƙaro, wama utiyahu, da abun da aka bashi na arziki, ya ɗauki arzikin wani kayan gabas ne, ya dinga girman kai da riya da yin ta'adi min dun ainihin utiyahu min ad-dunya wa ma sarat ilaihi aqibatuhu, da yadda aqibarsa ta ƙare, Allah ta'ala ya dammara shi, ya ɓata shi. Wa anna ahlal ilmi, ma'abota ilimi, qalu thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Kullum ilimi. Tunda nan Ƙarunu Sai da ilimi ya raba al'umman Annabi Musa kashi biyu. Wa'annan suka tafi suna ce kai, duniyar ma ita ma fa sai an ɗan taɓa. Duniyar ma sai an ɗan taɓa. Wa'ancan suka ce abin da ke wurin Allah shi ne. To don haka nan wa'ancan ɗin can ba wannan bayin Allah wanda suke gaban Annabi Musa ko sahabban Annabi Musa suka ce wa wancan masu neman duniyar nan, kun ga hankalin ku ya dawo jikin ku, mai arziki don an baka arziki ba fifita ka ba. Ilimi ne addini in aka baka da takawa kai ne fiyayye. Don haka ce ainihin ma'abota ilimi nan ilimi na addini. Isa ke cewa masu ilimi kaɗan ne. Kamar mai tambayan nan na jiya, ina cewa shi yana karatun Ƙur'ani, yana sallah, yana ma ƙiyamun laili. To amma shi zuciyarsa na bashi saƙe-saƙe. Shi ta ya kamata ka koma gaban malamai. Tauhidi ne baka sani ba. Kana da ƙarancin ilimin sanin Allah. Wanda duk isan Allah ta ina ma shakka za ta zo masa. Ta ina da babu wani ganye da za a kaɗa masa ya tada masa da hankali. Wanda ilimi ba abin da za ka nuna masa ka burge shi in dai ba ta ƙawa ba. Saboda haka nan Ƙaruno ya gama abin da zai yi, ɗebi abin da zai ɗiba, amma gaskiya tana damfare a ƙasa, tana nan inda take. Hakan nan masu gaskiya suna tare da gaskiyarsu, dukiya ba ta tsone masu ido. Don haka nan banda masu haƙura suka fito suna gaya wa jama'a, suna ce kai jama'a, thawabullahi khairul liman amana. Sakayya Allah ita tafi ga wanda ya imani. In dai mutum ya yi imani wa amila saliha. Domin dole in akwai imani za a gani a aikace. Don ka ce kana da imani, haka ka ce a gani a ƙasa ina alamar imaninka. Dole za ga alamar imaninka a iliminka na addini, za ga alamar imaninka a dukiyarka, za ga alamar imaninka a kaza ɗinka. Ba a samun ka da girman kai da fankama da cika baki. Don haka sawabullahi khair liman amana wa amila saliha. Raggaba ta'ala fi daril akhirati. Bayan da aka gama wancan kusan matashiyan abin da ya gabata ne jiya, daga nan aka ja hankalin mutane ainihin game da gidan lahira. Wancan gida na lahira fa ga yadda yake. Wa akhbara bisababil muwassil ilaiha, ya ba da labarin hanyoyin da ke isar da mutum zuwa ga lahira. Faqala tilka darul akhirah allati akhbara Allah biha. Wancan gidan lahiran da Allah ya ba da labarinsa, fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Annabi na ba da labarin, ba mai baka labarin gidan aljanna sai Allah da ya gina ta, ko kuma manzon Allah da aka tafi da shi musamman ya je ya ga abin da ke ciki. Amma ba za ka babu ijtihadi wajen gano abin da ke gidan aljanna. Wa'annan ne iya abin da suka faɗa ma shi kenan, nan za ka tsaya. To annabi da aka je da shi, aka kewaya, aka yi wane ne, ya ga abin da ya gani, da ya dawo gida aka ce masa yaya cikakken bayanin yadda can gidan can yake, ce kai bai siffatuwa. Fiha ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yi aiki kawai sai ka gani. Raggaba ta'ala fi daril akhirah, ko fi daril akhirah. Wa akhbara bisababil muwassil ilayhi فقال تلك الدار الآخرة التي أخبر الله بها في كتبه. وند الله يباد لابارين جدا الاتفانسا. وأخبرت بها رسله، منزوننسا سكا بعد لابارين جدا، التي قد جمعت كل نعيم. الدار الآخرة با Ai ta tattaro duk wani ni'ima wanda ido bai taɓa ganinsa ba. Wanda fa'a anha kullu mukaddirin, duk wani abun da ka sani zai gurɓata hankali, zai ɓata rayuwa, zai damalmala, ya koro daga gidan aljanna babu shi. Wa munaggisin, da mai kawo ainihin takura ko ɓatawa. Yau a duniya za ka tashi cikin farin ciki, kila da safe kana tashi wani abu guda ɗaya sai ɓata ma sati guda mai zuwa. Naj'aluha, za mu bayar da ita daran wa qarara. Kaga fal yatafsabiqul mutasabiqun. Gidan yana nan ba gama rabawa ba. Al'umma a tashi a bazama a zage damtse na nan, Allah ya yi alkawari zai ba da. Zai ba da, ba gama rabawa ba. Ana tattara jama'an da suka cancanta dai, ana ta karɓan takardunsu, ana ta karɓan ayyukansu, ana ta jibgewa. Kasan don an tara takardunku ba dole dai za ku samu ba. Amma ana ta dubawa, ana ta dubawa, wanda ta cancanta an karɓa, wanda bai cancanta ba an zubar. Yanzu ana kan wannan aikin, ku yi aiki, fasayarallahu amalakum. Ga yanzu muna cikin wani lokaci kuma na daban, wanda lokacin Ramadana shi ma ayyuka a cikinsa yana daɗa lada. Ana cewa nafila idan kai a Ramadana kana da ladan farilla. Wanda i farilla yana ana nunka masa ita sau 70. To aiko yanzu a yi aiki, a yanzu a rage bacci sai na dole, wanda yake na maganin bacci kawai, na maganin kada mutum ya shiga wani hali. Allah zai ba da gidan amma ga masu aiki, lillazina la yuriduna uluwa, ga wanda ba sa neman girma fil ardi. Ai kaga ko aiki zaka ɗauka, kakka ɗauki aiki mai neman suna, ba ta ma lamarin zai wala fasada, ba su da niyyar mugunta. Ai laysa lahum iradatun, ba su da wani manufa na daban. Fa kaifa al'amalu lil uluwi fil ainihin fil ardi ala ibadillahi wal takabburi alaihim wa ala al haqqi. Laysa lahum iradatu, ba su da ainihin wata manufa, la yuriduna uluwa. Fa kaifa al'amalu lil uluwi, ya aiki don a ɗaukaka, aiki don a samu suna, aiki don a samu ainihin jama'a su gani. Kaga nan riya, idan mutum ya dubi wannan to ya kiyayi kada aikinsa ya ɓaci. Kai aiki ka gama, Allah ya ɓata aiki. Tunda menene su wa'innan ba la yuriduna uluwa, ba sa neman riya, ba sa neman ayaba. La yuriduna min ahadin jaza'an wala shukura. To tunda kaga ba su da niyyar neman, laysa lahum iradatu, fa kaifa al'amalu lil uluwi fil ardi, ya za su yi aikin ma neman suna ɗaukaka a bayan ƙasa? Ɗaliban ilimi, ya kamata hankalin kowa ya dawo jikinsa. Wannan duniyan in ka sake kana ɓaramɓarama, a ji labarin ka nan, a ji labarin ka nan, ka kutsa kanka a can, ka cusa kanka nan, ka hau ta can, ka hau wannan tudun, ka hau wannan tsalle, ka tsallaka wannan ruwa, ka shiga wancan ruwan, duka don wai a san da zamanka. Wallahi bi'sal maqsad. Annabi yayi gaskiya. Wato baya hulɗa da wanda yake neman girma. Duk wanda ya gan shi yana neman wani abu, yana neman ɗaukaka, yana cewa mu ba mu damƙa aikinmu a hannun mai neman shi, ba mu damƙa shi. Fa kaifa al'amalu lil uluwi fil ardi ala ibadillahi, neman ɗaukaka akan bayin Allah, wa takabburi alaihim wa alal haqqi, da girman kai akan gaskiya, ya ma za a yi su yi haka? Wala fasada, ba sa neman girma ko da ta aikin alheri ne, yaya barna? Wa hadha shamilun li jami'il ma'asi, wannan ya taro dukkan sako, cin hanci, cin haram, ga sunan dai Suhutu, riba, cin amana, ƙarya, saba alkawari ba sa yi. Fa idza kana la iradata lahum fil uluwi, in yazan ba su da niyyan girma, ba su da niyya wajen ɗaukaka, sai dai Allah ya ɗaga su kawai. Amma shi ya yi maka kaza saboda ka gani, ka yaba masa, ka ɗaukaka shi, ba ya yi saboda haka. Sai Allah ka cire mana neman girma. La iradata lahum fil uluwi fil ardi walal fasadi, ko yin barna, lazima min dhalika an takuna iradatuhum masrufatan ila Allah. Wannan ya wajabtar da manufansu gaba ɗaya zina ga Allah. Ayyukan da suke yi suna yin sa ne don neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qasduhum ad-dar al-akhirata, burin su lahira, ba burin su ba a yaba masu, a nuna ƙoƙari da suka yi, a nuna sadaukar da kaza da suka yi ba, ba sa neman wannan. Zaka ga mutum kan zo yi wa'inda Allah ya taimake zai yi aiki, ba san waye aikin ba ma ba. Ba a san waye yi aikin ba. Wani bawan Allah ya taɓa wani abu da rubutu zan yi a ƙarshen rayuwa na, ina rubuta sunan shi. Sai na buga shi a misalin mutane a sarari daidai a wurina suna nuna tsoron Allah, suna nuna neman ɓoye aiki. Da ya zo ya samu ya ce, malam, na ce na'am, zan yi kaza, ina son zan yi kaza in ka yadda. Na ce to shikenan ka yi, amma ina son a mutanenka ka haɗa ni da mutum ɗaya wanda shi kaɗai za a dinga hulɗa da shi. Na ce masa an gama. Saboda haka nan na haɗa shi da shi, aka turo ainihin misalin, ba wani abu ne ba, tayil ɗin nan na farko da aka yi. Haka aka turo da tireloli na tayil, ina jin daidai da rana ɗaya bai zo kallon aikin ba. Haka zai zo a yi karatu da shi, ya tashi da safe ya ɗauki jakarsa ya sun koyar da kansa ya fice. Eh, amma da ma'aikatan kansu kaman ba su san ma wanda ma'aikatan kansu ba san ma shi yasa aikin ba. Ina jin yana da wani nashi mutum guda ɗaya da yake tinƙaho da shi a ciki. Shi ne ya haɗa shi da wancan mutumin na da aka haɗa su. Shi kuwa dama takensa da ya ɗauki wannan take, dama an kaje ka same shi ka ce masa wai waye yake yin aikin nan, sai ce tambayi malam. Kai ka zo ka tambayi. Ce tambayi malam waye yake aiki. Masallaci take yi ko a'a wani bawan Allah ne yake, je ka tambaye shi ya gaya ma. Ne iyakaci shi yasa ne ce in ce musu kaza, in ce musu kaza, in nuna musu ga kaza, in nuna musu ga kaza. Haka aikin nan aka gama. Dan talikin na zai shigo da jakar shi a yi karatu da shi ya tashi ya fice, kallon wurin tayil din ma baya kallon wurin. To kaga irin wannan wani abu ne da bayin Allah ya kamata su kwaikwaye shi, su ga irin wannan. In za ka yi, kana iya yin ninki kai. Kana iya yin ninki tunda mutum ne ya yi. Neman yadda za a yi ka rufe aikinka ta inda ba za ka nemi uluwu ba, ballantana fasadu. Uluwa ce wane shi kaɗai ne ya aikata kaza, wane shi yi kaza, wane shi yi kaza. Wa qasduhum ad-dar al-akhirah. Burin su kawai gidan lahira. To Allah ka samu cikin su kuma ka ba mu lahira. Wa haluhum at-tawadu li ibadillahi. Halayyarsu, ɗabi'arsu ƙanƙantar da kansu ga bayin Allah. Wal inqiyada lil haqqi, da ba da kai ga gaskiya, wal amal salih. Wa haula'i humul muttaqun. Wa'annan su ne masu takawa. Alladhina lahumul aqiba, wanda suna da aqiba, suna da gidan lahira, kai har a duniya suke da ƙarshe, tunda wal aqibatu lil muttaqi. ولهذا قال والعاقبة أي حالة الفلاح، حال النصر والنجاة التي تستقر وتستمر لمن اتقى الله تعالى. Wanda ke tabbata, wanda ke ɗorewa, ta tabbata ga wanda ya kiyayi Allah, Yayi yadda Allah ya ce, ya bar abun da Allah ya hana, wannan shi ke da akiba. Wa gairuhum wa inna hasala lahum ba'd adh-dhuhuri, sauran koda sun samu suna, sun samu ɗaukakan warraha, sun samu hutu, fa innahu la yatulu waqtuhu, lokacin sa bai dadewa, amma na Allah shi ke ɗorewa. Wa yazulu an qaribi. Wa ulima min hadha al-hasr, an gano daga wannan kulle magana fil ayatil karima, anna alladhina yuriduna al-uluwa, wa'inda suke neman girma, suke neman suna, fil ardi awil fasadi, laysa lahum fid daril akhirati nasibun, ba su da kaso a gidan lahira. Wala lahum minha nasibun, ba su da wani rabo daga lahira.
من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Aya ta 84, man ja'a bil hasana, mutumin duk da izo da aiki mai kyau, falahu khairun minha, yana da sama da za a saka masa sama da abin da yi. Wato kaman a ce ne yana da riba ninki ninki. Ku ba safai akan sayo kaya a samu ninki ba, sai dai a samu ɗaya bisa kaza. Amma idan hulɗa ce tsakanin mutum da Allah, Allah na ba shi ninki. Hatta wannan ninkin, to ninkin nawa kai za fa a samu, za a samu lada. Sai Allah ya ce to ma in dai mu'amaloli ne haka, yana nunkawa 10, ƙaranci ninki 10, ninki 10. Abin nan a wannan mu'amaloli kenan. Idan ko aikin Allah ne, abin da mutum kashe ya tafi wajen ɗaukaka taimakawa addinin Allah, to wannan ana nunka shi me yake da suna 700. Ƙaranci idan mutum za a ninka masa 700. Yanzu kai me yasa kafin ɗin nan in aka ninka masa 700 a ina zai sa shi a duniya? Ka ce a samu kaman wannan ɗin nan ninki 700 ya isa masallatan Kaduna duk. Ya ma wuce 700. To sannan kuma idan da ikhlasin da ya kai ikhlasi, ana ninka ɗaya ɗin nan zuwa miliyan. Ninki ɗaya in ka ba da za a ninka maka miliyan. Yau a ce ka ba da tirela ɗaya ta siminti, to za a baka tirela miliyan in dai wurin ginin masallaci ne. Ko makarantar Alkur'ani ko makarantar addini, za a ninka maka miliyan. To ai in aka baka wannan a duniya, ina za ka aje shi? Babu wurin ajiya. Da za a nuna ma ce ga ladan, sai da ka ce Allah kai shi lahira. Allah ai min wani abu kuma yanzu a kai min shi lahira. Tunda nan duniya nan ina za a je? Don haka idan ka ce Allah a kai shi lahira, ba wurin da za a zube shi a nan. Sai dai lahira. To saboda haka nan sai aka ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Wannan sai iya inda aka tsayar da shi. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda izo da zunubi kuwa, wanda izo da sabo da laifi, fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Wannan kaga wata rahaba ce. Wanda ya zo da laifi, wanda ya aikata laifi, ai fala yujza, ba a saka masa da wani abu sama alladhina amilu sayyi'ati, wanda suka aikata zunubin nan, illa ma kanu ya'maluna, sai abun da suke aikatawa. Shi zunubi ba a ninka shi. To in wannan ne ko haka sai a sa sai kai, to za mu samu aljannan nan fakila. Akwai alama.
Wannan akwai nau'in ƙarfafa gwiwa. Zunubi shi ake sakawa da shi, eh, lada za a ninka shi, illa kai za ka duba wajen ina za ka sa inda za a ninka maka da yawa. Dole ka nemi inda ake samun riba da yawa, sai dai in wurin ya ƙare. Idan wuri ya ƙare, sai inda za a samu ninki 10, sai ka tsaya ninki 10. To wannan kenan. Sai dai wuce ɗan sai ka ga in kai aiki ɗaya sai kai ta ganinsa, kai ta ganinsa, ba ka ganin zunubin da kake shi kuma. Nan ake mantawa ɗan aiki sai kai sati kana tuna aikin ka guda ɗaya. Kai shekara mutum zai na tuna aikin da ina alheri. To sauran kuma zunubai fa da ina tsiya. Wanda ya kamata ka tuna zunubin sama da yadda za ka tuna aikin alheri. Komai yawan alkhairi ba za ka cutu ba. To dai wannan aya ta 84 yukhbiru ta'ala an mudha'afati fadlihi. Allah na ba da labarin nunka kyautan shi wata ba mai adalihi da cikakken adalcinsa, wanda yake mummuna, wanda ya laifi irinsa za a saka masa. Faƙala man ja'a bil hasanati, wanda izo da alheri, ai sharata fiha an ya'tiya biha al'amilu. An yi sharaɗi a cikin wanda an yi atiya biha al'amilu, mai aiki zo da ita, li'annahu qad ya'maluha walakin yaqtarinu biha ma la tuqbalu minhu aw yubtiluha. Ai aiki ya kwana kuma daga baya. Ai sai a sake komawa baya. Sharat shi wannan wanda ya zo da kyakkyawan nan ina da sharaɗi, an yi sharaɗi kyakkyawan aikin. An yi atiya bihal amilu, mai aiki ya iya zuwa da ita lahira. Jason za a ce kaka. Kafin a ce kaka, idan kai aiki ka gama, to ya za a yi ka haura da shi lahira? Ka hau yadda za ka haura da shi lahira, ta ina za ka bi ka haura da shi? Na san ba za ka manta ba, akan hanya akwai tim ɗin fashi guda huɗu. Ka yi aiki mai kyau gashi ka ajiye, to ya za a yi ka wuce da wannan aikin ka tsallake wannan tim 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 guda huɗu ka kai ga Allah? Don haka na idan kai aiki baka tsallakar da shi bai da nan. Na farko ka san akwai rai al'ammaratu bisu'i. Ita ɗin nan sai ta nemi kai aikin ka gama ta bata shi. Akwai ayyukanta, ka ga riyan na ga nata ne. Ko? Riya na nata ne, neman suna nata ne. Menene son a yaba mata nata ne. Kaga ana yaba maka aikin ya rushe na ruɓuɓɓus a ƙasa. Ka yi wahala. Ba ladan. Sannan akwai duniya. Duniya tim ne na 'yan fashi, mace ce jagora. Don kana iya kai aiki ka gama ka nemi duniya da shi aiki. Ba ana neman aiki da ana neman duniya da aiki ba. Sai ka yi amfani da kici-kicinka da menene ɗinka dandadan ka sayar da abin da za ka sayar, ka karɓi abin da za ka karɓa, ka roƙi abin da za ka roƙa, ka yi menene da za ka yi, duka ka ci aikin ka nan duniya. Wannan aikin da kai mai kyau ya rushe a nan. Za ka iya yin sallah, amma sallah ka ba ta wuce nan ba. Tana nan a nan, tun da an ce wanda ya zo da kyakkyawa. To da kai sallah ka gama, ka yi sallah, ka roƙi Allah, ka samu tadabburi, ka samu khushu'i, ka yi kuka, ka yi menene, amma aikin ka ina iya nan. Ya za a ka haura da aikin sama? Ko karanta amalul qulub. Domin za a je lahira za fa irin wata nadama in ka biyo ta wani rikici, to ai in haka ne wani aikin ne ma ke tsallakewa? Za ka iya yin sallah ka gama neman a yaba maka dariya ya ɓata ta. Ko ka nemi duniya da ita. Ko kuma waye gari shaiɗan ɗin da kansa shigo ya wargaza. Me ɗayan na manta? Hawa.
Hawa tana tare da wannan abin da kai gashi mai kyau, amma hawa da kasa a cikin shi kenan aikin ya rushe. Don haka in kai aiki ka gama sai ka iya tsallakawa da shi wurin Allah. Shi kuma shi ɗin yana nan kan hanya, Allah ya sa road block ɗinsa wajen guda huɗu, a kowanne ya aje dakarunsa gwanaye, ba yadda za a aikin ya tsallake sai ya ɓarar da shi ƙasa. Sai dai aini wai tukuna ma kuna ji na kuwa? Sai dai ganewa ne. To saboda kana haka lamarin yake. Ainihin an yi sharaɗi wannan an yi atiya biha al'amilu. Shi wannan hasanan mai aiki ya iya tsallakar da ita aiki. Ana iya baka ainihin miliyan 100 da aiki zuwa ga Allah, kwanda a baka miliyan 100 ka kai Kano ko ka kai Lagos. Ayyuhuma ashal. Eh? Tsaba yadda ake neman canjin nan. Su ga ana sa su kwali kwali a buɗin motarka. A cika ta, a sa wasu daga ciki, a sa su da kaza, a ce to Adam zo ka kai su Lagos. Kamar an bashi ajalinsa. To kuma labudda sai ka je Lagos nan. To kwanda wannan da zuwa wajen Allah, tunda dai ka san shaidan, duk wannan yan fashin shaidani ɗaya haura su. Shaidani ɗaya haura. A ranka da take tare da kai tafi dukkan yan fashin na sharri. Hawa da ke kusa da hankalinka, don da hawa da hankali ofis ɗinsu ɗaya. Duk abin da hankali ya ɗauko hawa za ta juya shi. To yaushe aiki zai ɗaga? Sannan ga duniyar kuma tana nan tana neman ita kuma a idan abin nan ɗinta. Sannan ga ogan kwata-kwata a kowanne yana da musharaka, in ta ɓaci gaba ɗaya sai shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare. A haka za ka tsallaka ka wuce da aikin nan. Ka je ka ajiyo shi, ka dawo, in ya kaɓe ka sake dawo ko ka sake. To ma muskilar mutum ma bai san yana iya yin aiki aikin ya rushe ba. Wanda ya san haka shine wanda ya san ma akwai haɗarori.
Ta yaya mutum zai gane aikin sa ya sama?
A ya yi tambaya mai mada, ta yaya mutum zai gane aikinsa ya je sama? Idan kai ka ƙara ninkawa. Sannan kuma kana kuka. Kana bayar da aikin nan wajilat qulubuhum. Kana yin aiki yadda ka san kai aiki, ka kwana kana sallah, asubahin yi ka dinga rusa kuka. Kila ma ba karɓa ba, ba san yadda aka ba. Da safe ka sake ninkawa. Ka manta qulul himma inda nisa'i, inda mata jarumai suke irin wannan abun. Ta ga kullum in dare ya doso ce to yau fa zan mutu, yau zan mutu ne kila. Kila wannan daren ba zan haye ba. Duk ibada da take ibada wanda ba za ta haye ne ba. Ce to an tsallake ina ga sai gobe. Gari in ya waye haka sai dai ta karu da wani wuri ta jingina ta da yammaci ta miƙe. Haka akwai mazaje da mata na son buga misali. Ana cewa alaman karɓuwan aiki ninka wani a kansa. Amma alama rashin karɓuwan aiki ka dinga baza, ya dinga bazawa. Yana bazawa, yana neman yanzu mutane ma ba sa kallo na ma yi kaza, kuma magana ba yi ba. Kai su anguwa kaza ba su da mutunci. To alaman karɓuwan aiki kyakkyawa bayansa. In kaga ka je aikin hajji, ka je umra, ka dawo ka ɗora sharholiya, gararin banza ka je. Ba umran ka ba karɓa ba, don da an karɓa da ka sake kimtsuwa, ka daɗa saituwa, kana aikin alheri, kana kallon kai ka fi kowa lalacewa. Shine alama. Babu girman kai a ciki, ba jiji da kai a ciki, babu kaza a ciki. To haka, don haka nan kana gama ake shaiɗan na nan. Ka zo za ka aiki alheri to i amma ku ɓata shi.
Ta yaya mutum zai gane aikin sa sama duk wani lokaci da abubuwa da
Kama Allah zai ikhlasi.
Kullun ya zama kana ta ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan ka hau wannan martaban, sai dai harbi shaidan, sai dai karce ka, sai dai karta. Ha wata rana ma zai iya kifar da kai daga inda kake, amma za ka miki da ka tuna Allah, za ka mirmire ka, za ka koma kan hanya. Amma wannan mataki guda da kake son ka kai, aikinka ya yi sauƙin ɓatawan shaiɗan, ya zama ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kamar misali ne, idan ka shigo masallacin nan cikin dare, a ce za ka yi nafila, to kaga za ka yi nafilan ka, baka damuwa filolin nan ko sun ganka ko ba su ganka ba. In ka kabbara da dare, ba ka son a ganka, ka raba ba ka raba ba, ka san yadda ake buɗe ƙofa, ka shigo ciki, ka samu cikin filolin nan, ka kama nafila. Ka san dai filolin nan ba su je su ba da labari kai nafila ba. In ma za su faɗi, sai dai gobe. To shine idan ka samu ikhlasi, to zaka iya aikin kai. Amma duk wanda aikinsa bai kai ikhlasi ba, ainihin lima bai sha daga wannan bai yi saboda Allah. Kana yin abunka saboda Allah, kamar kana kallon Allah. In abun ya gagara, kana kallon Allah, kaga zuciyarka ba za ta iya ɗaukan kana aiki kamar kana ganin sa ba, to ka ɗauka Allah na ganin ka. Ganin Allah sai ka kwatanta tamka an sa maka kyamara. Yaya a ce kana aiki an sa maka kyamara? Yaya a ce masu sa kafe ɗin nan an sa musu kyamara don a ga abin da suke yi? Mai aikin bayana ma ga kyamara tana kai masa. Kowace awa yana zaune yana kallon me ke gudanawa. Ko abinci za su ci, in za su ci abinci akwai kyamara a wurin. To in ka kai martaban kana jin wannan martaba ce guda biyu. In wancan kasan ya haura wannan, tamkar kana ganin abun nan a gaban shi kake. In abun ya gagara, to ka ɗauka yana kallon ka. Idan ba za ka iya kaddara kallon ka, kaddara a sama kyamara. Yaya kyamara a shago? Duk da kyamara ana yi mata wayo, ka san Allah ko baya masa wayo. Ana iya sanin mayan kyamara, ya san yadda za a yi ainihin ya shagalantar da mai kyamaran ko mai kyamara har yi wuce da wani abu. To haka za ka yi, in kai haka za ka sha. Ko ita ina aiki dai. Saboda haka nan a wannan me yake da suna wannan, man ja bil hasana sharata fiha hasanan kenan an yi atiya biha al'amilu, mai aiki ya tsallako da ita aikin amilu ɗin ba tare da ta ɓaci ba. Li'annahu kada ya'maluha, don mutum kan aikata aiki, walakin yaqtarinu biha ma la tuqbalu minhu. Sai aikin ya haɗu da abun da ba a karɓan aikin daga gare shi saboda wannan abun ɗin, aw yubtiluha, ko ya ɓata ta ma gaba ɗaya. To shine misalin irin abubuwan da kan ɓata ɗin nan ga sunan dai barkatai. Fa hadha lam yaji bil hasanati, wannan tamkar bai yi alherin ba. Alherinsa ya tafi haba'an mansura. Wal hasanatu ismu jinsin, suna ne na jinsi, yashmilu jami'a ma amara Allah bihi, ya tattaro gaba ɗayan abin da Allah ya umarni da shi, wa rasuluhu, da manzansa, min al aqwali, na maganganu, wal a'mali zahirati wal batina, da ayyuka na bayyane da na ɓoye, al muta'alliqati bi haqqihi, wanda sun shafi haƙƙin Allah ta'ala, wa huquqil ibadi, da haƙƙoƙin bayi. To dai wa'innan ayyuka kullum ayyuka tsakaninka da Allah, da ayyuka tsakaninka da bayin Allah. Daga nan sai kuma ayyukan sana'anka, abin da kake mu'amala da shi. Falahu khairu minha, ina da nunki daga gare ta. Ay a'azamu wa ajal. Wa fil ayati al-ukhra, a wata ayan ya ce falahu ashru amsalha, hasanan da ya zo da shi. Maimakon khairun minha yana da nunki 10. Hadha tad'ifi, wannan nunkawa, lil hasanati la budda minhu, wannan ba makawa za a ninka shi 10, shine ƙarancin lada a mu'amaloli. La budda minhu. Wa qad yaqtarinu bidhalika min al asbab, Ainihin wa kada yaqtarinu min al-asbabi bidhalika. Ana iya samun wasu hanyoyi ma masu alaƙa da wannan. Idan aikin ne mutum yake yi, to ya zanto ainihin ba aikin da yake aikata a samu wasu dalilai, wasu ainihin manufofi ma tazidu bihil mudha'afa, wanda za a samu ninkin abun din. Tunda kullum aiki ana duba wanne yafi. Kama qala ta'ala, wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah na lullunkawa wanda ya ga dama, wallahu wasi'un alim. Bi hasabi halil amili, daidai da matsayin mai aiki, wa amalihi, da aikin nashi. Hal irin yadda kake ji a aikin shi ake ce masa hal. Yayin da kake aikin nan, irin yadda kake ji tsakaninka da mai aikin Allah. Wa amalihi, da kuma irin yadda aka gabatar da aikin ɗin. Wa naf'ihi, da irin amfanin aikin. Wa mahallihi, da inda aka yi aikin. Wa makanihi, da wurinsa. Wato aiki kullum ba wai za ka yi aiki ba, za ka yi aiki ya kamata ka duba irin aikin. Halil amili wa amalihi, da kuma irin aikin da yi, haka kuma aiki in ka yi ka nemi amfanin aikin, irin amfanin aikin. Wa mahallihi, da kuma inda aka yi aikin, inda za a fi amfana, wa makanihi. Wa man ja'a bisayyi'a wa hiya kullu ma naha shari'u, ita ce sayyi'a duk abunda mai shari'a ya hana anhu, nahaya taharimin, irin hani na haramci. Fala yujza alladhina amilu, ba a sakawa masu aikata sayyi'atin nan illa ma kanu ya'malun, sai irin kwatankwacin abin da suke aikatawa. Ka qaulihi ta'ala, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Ba a saka masa sai kwatankwacinta. Wa hum la yuzlamun. Na'am.
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك، فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك، وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Innal ladhi farada alayka alquran, lallai wannan da ya wajabta maka bin alqur'ani, karanta alqur'anin, bin qur'ani, aiki da abin da ke cikin yau, isar da alqur'ani, kai ka karanta, ka bi, sannan kuma ka isarwa da al'umma bayin Allah, halittan Allah. To wannan da ya wajabta maka bin Qur'ani har ainihin mutane suka ƙi ka saboda Qur'ani, hatta kai suka fitar da kai daga mahaifanka saboda kana karanta musu Qur'ani, Kana nuna musu Qur'ani, kana bin Qur'ani, la radduka ila ma'ad. Zai dawo da kai mahaifanka. Qur'ani yasa har mutane da ai Qur'anin aiki da Qur'ani har ta kai yasa har nan Quraish suka taru suka fitar da annabi daga garin. Yana son garin, yana son mahaifarsa, yana ji, yana kallo kiri-kiri ya taka ya fita bar garin. Aka ce kwantar da hankalinka, wanda ya wajabta maka bin Qur'anin nan zai dawo da kai. Shi isa idan kana bin abun da Allah ya ce mutane suka washe ka ci gaba da bi. Wannan da kake bi ɗin nan shi zai janyo wata rana sai sun waye gari da kansu suna neman ka. Kai dai haƙuri. Kai dai haƙuri. Qul rabbi a'lamu man ja'a bil huda. Ka faɗa musu ya Rasulullahi, mahalicci na tabaraka wa ta'ala shi ya san wanda izo da shiriya. Shi ya san shi. Shi ya san wanda izo da shiriya. Kaga ba mutane ne za su ce wani na da kaza, wani na da kaza ba. Allah shi ya san kayansa, ya zaɓi kayansa, ya ɗora kayansa, kuma ya ba wa kayansa nasara. Wa man huwa fi dalalin mubini, da wanda yake cikin ɓata bayyananne, sai dai mutane ba sa gani, shanu ba za su gane ba. Wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu. Wannan kaga wanke manzon Allah. A ya Rasulullahi, baka kasance tarju a ainihin an yulqa ilaikal kitabu, baka zamo kana sa ran a aiko da Qur'ani gare ka ba. Annabi bai sa rai za a aiko masa da wahayi ya karanta. Bai sa rai za a sa shi annabi, bai nema ba. Kiransa kawai aka yi. Ba shi ya zauna ya dinga wurdi, ya dinga kashe kuɗi har aka naɗa shi annabi. Ba shi ya dinga kice-kice ba, ya ɓaro wannan, ya ɓaro wannan, ya janyo wannan, ya tara ƴan wa'annan jama'a, ya tara wa'ancan jama'a, ya tara kaza. Allah ka ganin yadda zan iya shiryatar da su, ba ni nima in shiryatar da su. Oh, kawai yana zaune ne aka ce ga sako. Ya ce subhanallahi, yaya za a yi? Ce a'a, me ke kawai? Qumin laila illa qalila. Tunda dai ga sako mai nauyi ya zo, to sai training. Training kwanayensa ne da sallah. Mutumin duk da bai iya tsaya ya yi ƙiyamun laili ba, ba abokin tafiya ne ba. Duk wanda za ka same shi a ƙiyamun laili yana tsulla-tsulla, to kai ma sai ka riƙe shi da tsulla-tsulla. Sai ka riƙe shi da tsulla-tsulla, ba mutum ba ne ba. Duk da a cikin kuma masu ƙiyamun laili ma da abin da za a sake tacewa, amma wannan ko da cancantan ka kalle shi ba ta taso ba. Wanda bai iya tsayawa ya yi ƙiyamun laili, yaron da kaga bai iya tsayawa ya ƙiyamun laili, to sai dai gyaran Allah, ba a sa ran alheri nan gaba nashi. Ba sa ran. Da ƙiyamun laili ake cire ni. Amma ba za a sake zaɓa annabi ba, kai dai za a samu ainihin abin nan, za a samar da waliyan Allah kam. Waliyan Allah suna nan. Saboda haka nan jama'a, musamman matasa, duk wanda yake abu na yake neman shugabanci ya kashe kansa. Wanda ke son a yau a tunaninsa shine jagora kaza, don ya karanta kaza, don yana da jama'a kaza, don yana haɗa kan mutane kaza, a yanzu shi ya cancanta a gabatar, nan ya tabbata bai cancanta ba a gabatar da shi ba. Da haka na cewa ga manzon Allah shi bai taɓa neman a sa shi annabi ba. Ba ka gani ko bayan Allah na farko ba da wuya littafi sai an ce masa yi. Da Allah yadda kake karatun nan kake kaza, don Allah yi mana ɗan wani abu haka, kana mana bayanai bayanan kan su tale tun da babu kasa ɗan rubuta mana su. A haka sai yi littafi. Wani malamansa za su ce rubuta mana wani littafi mai kama da kaza. Wa ma kunta tarju, baka kasance kana sa rai, kana nema an yulqa ilaikal kitabu, a aiko da littafi gare ka.
A naɗa ka annabi, annabi bai sa rai zai naƙo ya zama annabi, bai roƙa ba, bai nema ba. Illa rahmatan min rabbi. To ai kuwa ya kamata duk mabiyin annabi ya zama haka. Kana nan kana ci gaba da bautan ka, sai dai inda ka ce wane zo baro wuri kaza, zo ka je wuri kaza. Shikenan sai ka aje ka taho dole. Kana cikin wannan ce dakata da wannan, koma wuri kaza. Koma asalin inda kake da. Don menene za a dinga gwada, a gwada wannan a gaba zai iya ba, a ɗauki wannan a gaba zai iya ba, a ɗauki wannan ba kai za ka ce ka iya ba, wanda isa ka ne zai gano ka iya, za ka ba da fa'ida, amma wanda isa ka ya gaba ka da fa'ida zai dakatar da kai, shine alheri a gare ka. In kuma kai na Allah ne, ka ci gaba da aiki. Ga dubi Khalid ibn al-Walid, jarumi ne a gaban Annabi, a gaban Abubakar radiyallahu anhu, amma lokacin da Umar na hawa ya sauke shi. Kawai ana matsakiyar faɗa ka ce ba su kayan aiki, duk kayan jagoranci a dan ne. Ka kuma ka koma kamar sauran sojoji. Shi kuma hakan yayi. Da zuwa kawai je gaida wancan da ya ce gashi o gashi a miƙa ma kaza, wani ya mutu an naɗa wani, wani kuma ya dakatar da ni ya ce kai ka ci gaba da yaƙi, mu ba za mu je gida ba, mu ci gaba da yaƙi akan haka. Yanzu wajen ina kake buƙata in shiga? Irin wannan karatu bai shiga cikin kunne, bai shiga cikin kunne, ya dai a ji shi. Kila ma irinsa da za ka ga mutum ya ƙirƙiri bacci, ya ƙirƙiri bacci ko ya kama wasa da wani abu kada a ji. La rahmatan min aini illa rahmatan min rabbik. Fala takunanna zahiran lil kafirin, kada ka zamo mai taimako ga kafiri. Wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da idh unzilat ilayka. Ainihin su wa'innan kafiran nan kuma wannan neman girman nan kada ya tare ka an ayati llahi, daga ayoyin Allah, har ka rage wani abu ba da idh unzilat ilayka, bayan an saukan maka da su. Wada'u ila rabbika, ka ci gaba da kiran jama'a, karantar da jama'a zuwa ga Ubangijinka, ka nuna masu Allah, ka nuna masu manzon Allah, ka nuna masu ayyukan da aka ɗora masu, maganganun da aka ɗora masu. Wala takunanna minal mushrikina, kada ka kasance daga cikin mushrikai. Kakkace zaka haɗa kai da su, ba a haɗa kai da mushriki. Wala tad'u ma Allahi ilahan akhara, wala tad'u ilahan akhara, kakka bautatawa wani abin bautatawa can tare da Allah. La ilaha illahu, babu wani abin bautatawa bisa cancanta sai shi. Kullu shay'in halikun, duk abun da ka sani zai halaka, halakakke ne ma an gama, illa wajhahu, sai Allah kawai, sai abun da aka yi don Allah. Duk wani tsari da ka sani an ɗauko, duk wani menene shi da ka ɗauko zai ƙare, amma tsarin Allah dai kaɗai ba zai ƙare ba. Aikin Allah, abun da aka yi saboda Allah, to ba zai lalace ba. Duk wanda ya ce zai ɓata aikin Allah, to shi ko zai ɓaci kafin ya ɓata ɗin. Zagi baya komai, wani je ɓata da zagi, wani ya tsaya ya dage da hannunsa ma zai ɓata, sai shi ko za a ɓata. Za ga Allah zai ɓata shi kafin ya ɓata abin da zai ɓata. Lahul hukumu, hukunci na ga Allah, wa ilaihi turja'una, kuma gare shi za ku koma. I'malu fa sayarallahu amalakum. Aya ta 85. Yaqulu ta'ala innal ladhi farada alayka alquran, lalle wannan da ya ɗoro maka kara ainihin alqur'ani, aiki da alqur'ani, karanta qur'ani, ay anzalahu wa farada fihi al-ahkam, ya tsatsara dokoki cikinsa, wa bayyana fihi al-halala wal haram, wanda ya bayyana halal da haram a ciki, wa amaraka bi tablighihi, ya umarce ka da isar da shi lil alamina, wa da'awati, da yin kira li ahkamihi, zuwa wurin hukunce hukuncensa, jami'al mukallafina. Wa amara ainihin bi tablighihi, Yayi umarnin isar da shi ya wa amara jami'al mukallafina, gaba ɗayan halittu, bi tablighihi lil alamina wa da'wati li ahkamihi. Kowa da kowa an umarce shi. La yaliqu bi hikmatihi, bai dace da hikimarsa ba, an takuna alhayatu hiya alhayata dunya. A ce rayuwar nan ta kare wannan rayuwa ta duniya, ina. Faqat min ghairi an yuthaba al-ibadu, ba tare da an sakawa bayi wa'inda suka yi aikin alkhairi, wa yu'aqabuna, Allah dabtar da masu taurin kai. Bal la budda an yuraddaka ila ma'adi, dole Allah zai dawo da kai zuwa gidanka, mahaifanka, yujaza, ko kuma zuwa ga duniya, zuwa ga dawowa duniya, in an ɗauki ma'adi lahira ne, yujaza fihi almuhsinuna, inda za a sakanka wa masu kyautatawa bi ihsanihim, wal musii'una bi ma'siyatihim. Wa qad bayyanta lahumul huda, ka musu bayanin shari'a, wa awdahata lahumul manhaj, ka bayyana masu tafarkin bi. Fa in tabi'uka, idan suka yi maka da'a ya Rasulullahi, fa zalika hadduhum, wannan shine nasararsu ta duniya da lahira, wa sa'adatuhum, da rabautarsu. Wa in abau, idan suka kibinka, illa isyanaka, sai dai su saba ma, wal qadaha, da sukanka, bima ji'ta bihi min alhuda, wa tafdila ma ma'ahum, suka fifita abun da ke hannunsu, min albatili, na ƙarya, ala alhaqqi, falam yabqa lil mujadalati mahallu. Ai babu sauran mujadala, sai a ba su da Allah. Wa ma alayka illa albalag, faqad ballagta. Wa lam yabqa illa almujazatu, ba abun da ya rage sai dai sakayya ala al'amali min al'alimi bil ghaibi, sai da na jiran sakayyan ayyuka daga masanin gaibi, wa shahadati wal muhiqqi wal mubtili, masanin ainihin mai gaskiya da mai ƙarya. ولهذا قال قل ربي أعلم من جاء بالهدى. Ubangiji na ya san wanda ya zo da gaskiya, wa man huwa fi dalalin mubin. Wa qad alima anna rasulahu sallallahu alaihi wa sallama huwa al-muhtadi al-hadi. Ya san Annabi Muhammadu shine shiryayye, shi ke shiryatarwa. Wa anna a'da'ahu, maƙiyansa, masu jin haushinsa, humuz dhallun, su ne batattu, almudilluna, masu batarwa. Aya ta 86: wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab, baka zama kana buri a aiko ma da littafi ba, a turo ka manzo ba, annabi bai sa kansa ba. Ai lam takun mutaharriyan linuzuli hadha alkitabi alayka, baka zama kana mai kirda don saukar da littafin nan a gare ka ba, kana zaune aka kira ka. Wala musta'iddan lahu wala mutasaddiyan, baka nuna alamomin nema ba, illa rahmatan min rabbik, sai rahama ga Ubangijinka. Saboda haka nan kai mai ci da zuci, ka haƙura, ka tsaya ka bi abubuwa. Wa'atul buyuta min abwabiha. In ko kace zaka haura ta katanga, to ka san dai haurawa ta katanga hukuncinsa. Man ta'ajjala bi shay'in uqiba bil hirmani. Ainihin rahmatan min rabbika bika wa bil ibadi. Fa arsalaka bi hadha alkitab, sai ya aiko ka da wannan littafin, alladhi rahiba bihi alalamin, wanda ya jin kayin halittu da shi, wa allamahum ma lam yakunu ya'lamu, ya sanar da su abubuwan da ba su kasance suna saninsa ba, ilimi na Qur'ani. Wa zakkahum, ya tsarkake su, wa allamahumul kitaba wal hikima, ya sanar da su littafi, ya sanar da su hikima. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin, tun da kafin zuwan annabi suna cikin bata, duniya gaba ɗaya na cikin bata. Fa idza alimta annahu anzalahu ilayka rahmatan minhu, idan ka san Allah ya saukar da littafin nan zuwa gare ka don wata rahama daga gare shi. Alimta anna jami'a ma amara bihi wa naha anhu. Gaba ɗayan abu da ya umurni da shi da abun da ya hana shi ina fa innahu rahmatu. Umurnin Allah rahama ne. Haka hana wa mutane da abu aka hana musu abun da aka hana musu rahama ne. Tausayinsu aka yi, aka yi jinƙayinsu, aka kare su daga cutuwa, aka ce kasu aikata. Wa fadlun min Allah fala yakun fi sadrika harajun min shay'in minhu. Kada ani fala yakun harajun min shay'in, kada ka zama kana da damuwa cikin wani abu na Alqur'ani fi sadrika, zuciyarka. Dukkan hukunce hukuncin da suka zo a cikin Alqur'ani ka karɓe su da buɗaɗɗiyar zuciya. Ana gayawa, ana faɗewa annabi, amma ana faɗewa mabiyan Annabi Muhammadu ne. Kada su yi shakka, su yi imani, su rungumi abin da ya zo a littafin Allah. Wata zanna ka ɗauka anna mukhalifahu mai saba masa aslahu wa anfa, kakkai wannan tunani. Fala takunanna zahiran lil kafirin. Kada ka zama mai taimako ga kafirai, ai mu'inan lahum ala ma huwa min shu'abi kufrihim, akan abun da yake daga cikin reshen alaman kafircin su. Wa min jumlati mazaharatihim, daga cikin jumlan taimakawa kafirai, an yi ƙala fi shay'in minhu, a faɗi abu innahu khilaful hikimati. An yi ƙala, a face wannan abu daga cikin Ƙur'ani ya saba hikima. Duk wanda ice wata magana ko wata doka ko wani menene na Alƙur'ani ya saba hikima, wannan ya taimakawa kafirci kuma ya faɗa kafirci. Shine can ce wa min jumlati muzaharatihim an yuqala fi shay'in minhu, yani Qur'an, innahu khilaful hikma wal maslaha wal manfa'a. Yin haka an taimakawa arna aiki. Aya ta 87, wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da idh unzilat ilayka. Kada a hana maka aiki, a tare ka daga ayoyin Allah bayan an riga an saukar da su gare ka, tsaya kai aiki da abunka. Bal abligha wa anfidha, isar da su, aikata su, wala tubali bi makrihim, kada ka damu, kada ka sa a ranka da makircin su. Wala yakhda'unnaka anha, kada a yaudare ka daga gare su. Kada a yi maka shigo-shigo, a yi maka lalama, har a raba ka da Alƙur'ani. Na'am. Eh, bisani a ce a yaudare ka har ka bar abin da kake cikin littafi ka koma ka bi su. Ai an yaudare ka. A nuna maka ƙyale-ƙyalen abin da ke ciki, a nuna maka kaza, har ka je ka bi su, kakka bi. Annabi ba zai bi ba sai dai mu. Kai yasa gargaɗin na ci ko a kanmu ne. Ayoyin nan abin da ka kada yanzu misalin da ka fara karantarwa ba dare ba rana, bayan zai ce maka kai mutashaddidi ne. Ai wannan to in an ce maka mutashaddidi sai ga bari. Wanda ya ce maka mutashaddidi ya ce nuna min cikin abin da nake yi wanne ne tashaddudi a ciki. In ka nuna min ka ce kaza ka yi tashaddudi ka wuce annabi a nan, to ka dawo. In har ya nuna maka ka wuce, ka dawo. In ku bai nuna maka wace, to kaga yanzu kai ka kafirta ne, yanzu ka nemi Allah gafara, in ba haka ba kai ka zama kafiri. Duk wanda ya ce maka mai tsanani ne kai, ya ce maka kai kafiri ne. Don kwanda ma ce maka kafiri, in ya ce ma kai mai tsanani ne, ma'ana ka zo da abun da ya wuce na annabi, shine ma'anan shi. Saboda haka nan ka ce nuna ma abun da kai na tsanani. In sallah kai sai ka kawo masa ga mai sallah na raka'a 1000, ga mai sallah raka 100 kaza, ga mai sallah raka 100 kaza, ga mai sallah raka 100 kaza. Ni da Ramadana don na yi raka 10 ko na yi saukan Qur'ani a kwana ɗaya shine ko na yi tsanani. Da na jin wani na faɗi kuma haka maganar take, ga ka yi saukan Qur'ani kullum an ce ka yi tsanani. To ga Imamu Shafi'i yana saukan Qur'ani kullum sau biyu.
Shi kuma shi ma yayi tsanani. Fa ashe kai jara'a ka ta kai ka cewa Imamu Shafi'i dan bidi'a ne. Hai daga nan magana ta gama tsakaninmu da kai. Sai ce kama gaban ka mu kama gaban mu. To saboda haka nan haka duk yadda abu ke ka isar da shi yadda yake. Wala tubali bi makarin, kakka damu da makirci masu ce maka mutashaddidi kake, mai tsanani kake, mene. Wala yakhda'unnaka, kada su yaudare ka anha. Sau nawa za ka ga kila kana zaune kana karantar da wasu 'yan ɗalibai, kana shirin ka koma garinku ka karantar da wasu bayin Allah da suke so a karantar da su, wani sai ce baka ga jari ka dinga zuwa Kwatano kana dawowa, ka sayo takalmi. Yace kai ni da nake neman takalmin zuwa aljanna zan zauna ina neman wancan takalmin, abin da nake samu a nan ya ishe ni. In ma ban samu ba to roƙa min Allah in zama Abu Huraira, in dinga ɗaura dutse a cikina, ya zama abin da nake ban fasa ba, baka ruɗe ni ba. Wani zai je ruɗe kai ce maka ga aiki a sama ma, an ce ma da can bani da aiki da na fara koyarwa. A ina da aiki na, aiki na kama shi ne na kama koyarwa, koyar da addini. Nan inda kaga ina aiki a zaure na, aiki nake yi. Aiki na yafi naka kima. Ni ba za a biya ni nawa ba sai a lahira, kai ko taro sisi ka kama. To saboda kadan kada a yaudare ka. Wala tattabi ahwa'ahu, kada ka bi abun da suke so. Wada'u ila rabbika, ko annabi ai sun yi ta jan shi ijaba da baya, ba shine Allah ya ce waddu law tudhinu fayudhinu. In ka je wani na zuwa ya ce baka kila wata rana nan gaba ka ɗan huta, ai dai kaza kaza, ni ka ganni nan likita ne, ai mu ƴan uwanka ne, muna son aikin da amma na kai yawa, ka ɗan huta. To su suke son su huta. In ka ga ɗaliban ka sun taru suna ce maka huta, ka yi shekaru yanzu kaza kaza kaza, wani na zaune in yaga kana aiki zauna ya dinga kuka, ce kukan ƙarya kake, inda gaske kake tashi mu yi a gama aikin mana. In an gama aikin shi kenan kawai tafi. Yaudarar ka suka yi, maƙaryata ne, macuta ne, maƙiya Allah ne, maƙiya addinin musulunci, rundunonin shaiɗan. Su ne za su ce baka ka tsofa, ba ka da lafiya, ba wai ka tsofan ne kin Allah ba, a'a a ce huta. Idan ka je misali ka ninke kafet daga bango zuwa bango, ka ɗauka ka ɗora a baya ka kai sama, to ni sai in duba ce ku yanka min wannan, ai akwai yankaki, in nemi yankakken ɗauka. In na je wajen hawa sama na ga ba zan iya hawa ba, sai in ce kai ka rasa shi mu raba. A to ya zagi. Tun da kila a ce maka a nan ka ɗauke shi akan 10,000, hawa 10,000. Baban Kamaru sai ka ce ka kwada da 10,000, sai ka ɗauka in ka je can ka ce Abdulaziz zo ka kai shi. Na bar ma 10,000, a baka 10,000, ba komai tsinci sa a jakarka. Shi ma akwai inda za a je ba zai iya magana ba. Amma wanda zai ce maka baba huta, to kaga baƙinka. In dai aikin Allah ne. Kana daɗa tsufa, kana daɗa aikin Allah, kada a yaudare ka. Kada a yaudare ka, shaiɗan na da mayaudara, suna nan ya zube su. Ka huta, abun ba zai ba. Wani fa har da kukan ƙarya za ka yi. Sai kukan ƙarya, me na kuka? Zo mu ƙarasa shi. In muka ƙarasa za ka gani na koma na zauna. Amma har da sauran aiki, oh, fita ko kana jan gindi, ka zama Annabi Sulaimanu nake maka fata. Ka mutu a bakin aiki. An je ka ɗauko buhu baka ƙarasa da shi ba, ka ɗauki kafin baka ƙarasa da shi ba, kana rawan jiki kakar kakar kakar, ka je bakin ƙofa ka kife kif. Rabu da masu ce ya kashe kansa, ai wannan ba musulunci ba ne, ce eh haka kace. Haka kace, ba dan na mutu ba da na baka amsa, to na riga na mutu. Amma sauran shari'a ma haɗu a can wurin Allah. La'alla za ka zo ka ce Allah ka ibani ladana, na wuce musulunci. Shi kuma ga abin da Allah zai yi. Amma da ina da duniya na duniya na da abin da zan gama.
Ai iji al-da'wa, iji al-da'wata, ka sanya da'awa ila rabbika muntaha qasdika, shine manufanka, kira zuwa ga addinin Allah babu dare babu rana, karantar da al'umman manzon Allah dare da rana, koya musu tarbiyya ta addinin musulunci dare da rana. Wa gayata amalika. Fa kullu ma khalafa dhalika, duk abun da ya saba wa wannan, farfuduhu min riya'in aw sum'atin aw muwafaqati agaradin ahli batili. Duk wani abun da ba wannan ba, zubar da shi, kai ba zuwa watsar da shi. Ka san ka zubar da abu kila a hankali kana sa da zaka zo ka kwashi ko da su adam su ne masu jin Hausa, an ce ka watsar, ba sai ka tattara shi ba, kai zauna kwan da kai ka watsa shi ta inda ba za ka zo ka tsince ka tara shi ba. Ballantana a ce ga rami a ciki ka watsa shi daga waje. To duk a wanda zai saba ma wannan ka watsar da shi, ba abokinka ba ne ba, ku ɓata da shi duniya da lahira. Ya kama gabansa ka kama gabanka, wannan shu'umi ne, ba abokin zama ne ba. Min riya inariya mai don a gani, aw sum'atin ko suna, aw muwafaqati agradi ahlil batili, ko dacewa da manufofin mabannata. Fa inna dhalika da'in ila al-kauni ma'ahum, wannan kan janyo a zauna tare da su, wa musa'adatuhum ala amrihim. ولهذا قال يعني ولا تكونن من المشركين, kada ka kasance daga cikin mushrikai. Lahum dinuhum walana dinuna. La fi shirkihim, kada ka shiga cikin shirkansu, wala fi furu'ihi, ko reshensa, wa sha'bihi allati hiya jami'ul ma'asi. Ta ƙarshe aya ta 88, wala tad'u ma Allah ilahan akhar bal akhlis lillahi ibadataka, ka keɓe ɗa'aka ga Allah shi kaɗai, fa innahu la ilaha illa huwa. Fala ahada yastahiqqu an yu'allaha, ba wani da cancanci ai masa da'a, wa yuhabba wa yu'bada, asoshi ai masa da'a, illa Allah al-kamila al-baqiya, sai Allah cikakke wanzaje, alladhi kullu shay'in halikun illa wajha. Wa idza kana kullu shay'in halikun, in yazan komai zai halaka, komai mudmahillun siwahu, wanda ba narkewa zai yi, fa ibadatul halikil batili batilatun. Da'a ga halakakke ainihin ɓatacce ɓatacciya ce. Da haka cikakken da'a, rayayyen da'a shi ne da'a ga Allah. Rayayyen wurin da za a kashe dukiyar Allah to ɗakin Allah. Nan yi fi cancanta a ƙawata, nan yi fi cancanta a raya, nan yi fi cancanta ai bi batila bi butulani gayatiha wa fasadi nihayatiha. Lahul hukum. Hukunci na ga Allah fi dunya wal akhirah. Wa ilaihi la ila ghairihi turja'un. Ga Allah kadai za ku koma. Fa idza kana ma siwa Allah batilan, idan duk abun da ba Allah ba ɓatacce ne, halikan, wallahu huwal baqi alladhi la ilaha illa huwa. Kuma aikin Allah har yanzu shine mai wanzuwa. Walahul hukmu fid dunya wal akhirah wa ilayhi marji'ul khalaiq kullihim liyujaziyahum, dan ya saka musu bi a'malihim. Ta'ayyana ala man lahu aqalun, ya zama dole, ya zama wajibi ga duk mai hankali an ya abudallaha wahdahu la sharika lahu. Ga wuraren ibada na nan, ga ayyuka na jibge, wa ya amala lima yuqarribuhu wa yudnihi, yayi abin da zai kusanta shi ga Allah, ya matso da shi kusa, wa yahdhara min sakhatihi, ya kiyaye fushinsa, wa iqabihi. Wa an yuqdima ala rabbih ghayra ta'ibin wala muqli'in, ko wa Allah yuqdima kenan ala rabbih, kada kai ga Allah ala rabbi gaira ta'ibin, bai tuba ba, maza maza ya tuba, wala muqli'in, bai janye ba, an khati'atihi wa dhunubihi.
Tamma tafsir suratul Qasas, walillahi alhamd والثناء والمجد دائما وابدا. To ina da haka za a kura. Na cinye lokaci na dama. Ko da an rubuto da abin da ya shafi kan ma'anan abubuwan da kyanta a ce a dinga samun tambaya ta yi mutabaka da abin da aka karanta, sai a sare ana ganewa. Amma kaga tambayoyi na saba abin da aka karanta, saboda mun saba daga aure sai alwala, shine babban karatu addini. In aka zo aka yi karatu gaba ɗaya ba a yi maganan aure ba, ba a yi maganan kaza ba, maganan aiki ga addini ake ba da dukiya, daga kalma Allah, ba da menene ya kaza, ranar kai ka ce ba a yi karatu ba. Sai dai Allah ke kimtsa zukatanmu, ya zama ya wanke mana zukata su dinga hangen abin da zai zo gaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا، رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.